Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Sai dai muna ba ku haƙuri saboda ana ruwan sama ne, za ku ji ɗan sautin ruwan sama. Amma da farko muna roƙonku da wani alfarma guda ɗaya. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka, don Allah ka danna mana subscribing. Kai like na bidiyon nan, kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Kada ka manta ka danna alaman ƙararrawa, duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ka soma samun wannan bidiyo ɗin. Idan abubuwan da muke kawo muku a wannan tashan yana burge ku, don Allah ku danna mana subscribing. Za ku saurari karatuttuka da nasihohi a wurin wayannan malamai guda biyu. Amma da kanku za ku yanke ma kanku shawara ga irin sauraronsu da kuka yi da bayanan da kuka ji a gare su. Kowa sai ya yanke shawara a ilmance, ya kalla waye ne yake da hujja mai gaskiya a tsakanin wayannan mutane guda biyu. Ai sauraro lafiya.
Amma aka samu wani fitsararre ya ce jahili ne al'imamul Busiri. Allah ya kyauta. Wannan rashin imani ne, kuma alama ne na ƙarshen zamani. Dama da annabi ya ce da a sami irin waɗannan gurɓatattun mutanen waɗanda suke kiran mutane zuwa ga hanyar wuta. Dan kawai ya ce Allah rahamansa ta yalwaci fishin Allah. Abun faɗa yake nufi kenan, rahmatullahi wasi'at gadabahu, rahaman Allah ta yalwaci fishin Allah. Yaya rahman Allah ta yalwaci fishin Allah? Allah ne ya faɗa ma cikin hadisi al-qudsi, manzon Allah ya ce tirran da Allah ya halicci sama da ƙasa, ya ce na rubuta cewa rahmana ta yalwaci fishina. Shine Busiri yana ce yana roƙon Allah, ya rabbi waj'al raja'i gaira mun'akisin ladaika waj'al hisabi gaira munkhazimi. Sai ya ce la'alla rahmata rabbi, ina kwaɗayin ina ma rahman ubangiji na lokacin da yake raba ta ta zo gwargwadon laifina a wajen rabon da zai yi min. To Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mana imani.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗan uwa masu albarka, kamar yadda kuka ji wannan yaro, wannan ɗan bid'ar fasiki kuma jahilin yayi bayani. To a wannan bidiyon da ya isar da wannan saƙon, akwai gaɓoɓi guda huɗu da nake so nima in isar masa da saƙon irin yadda ya isar. Mai hikima yana cewa wabil misali yattadihul maqal. Idan aka ba da misali akan abubuwan da ya jingina ko ya siffanta wani babban malami a wannan ƙasar da shi, to sai a ga hakikatan zuwa ga suwa wannan siffar za ta iya komawa. Na kira shi ɗan bid'a ne saboda kowa ya san cewa a cikinta aka haife shi, aka raine ta, aka raine shi, kuma ita ta ƙyanƙyashe shi, kuma da ita yake ci yake sha, da ita yake da'awa, ita bid'ar. To don haka an kira shi da ɗan bid'a ya cancanci haka. Sannan na kira shi da fasiki ne saboda Allah maɗaukin sarki ya kora abu shi ya tabbatar. Allah ya ce ba wanda ya san gaibu, ya ce manzon sallam ya san gaibu, yana ɗaya daga cikin aƙidarsa. Allah maɗaukin sarki yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wala yash'uruna ayyana yub'athun. Kaga wannan aya, Allah maɗaukin sarki ya kora sanin gaibu sama da gasa, ba wani halittan da ya san gaibu sai shi, amma shi a aƙidarsa yana cewa manzon sallam ya san gaibu. To kaga wannan fasikanci ne. Sannan na ce masa jahili saboda shi ne fa a wannan garin ko a wannan ƙasar a wata shekara da ya yi kankan ba, ya yi karambanin yin tafsiri, aka tambaye shi game da matar da aka ɗaura aurenta, mijinta bai kusance ta ba sai ya mutu, me wannan matan za ta yi takaba ko ba za ta yi takaba ba, iddatul wafati? Ya ce ba za ta yi ba saboda ɗan karan jahilci. To a wannan short bidiyon nashi ya siffanta wani babban malami, al-mufassirul hujja, al-muhaddis الثقة الثبت, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Dan kai tsaye shi yake nufi da wannan maganar, saboda shi ne ya magana akan Busiri, ya ce ba malami ba ne, Busiri ba malami ba ne. Kuma wannan magana haka malamai suka faɗa, wa'inda suka zo shekaru masu suka wuce, shekaru masu yawa. Wannan magana a Imamu Shaukani, Muhammad bin Ali bin Muhammad Ash-Shaukani, haka ya faɗe ta cewa Busirin nan ba malami ba ne, mawaƙi ne kawai kamar Shata, mawaƙi ne kawai. Haka nan al-mu'arrikhu zaman, wato Imamul Maqarizi, babban malamin tarihin nan kuma malamin aƙida, shi ma ya ce Busiri ba malami ba ne, kawai mawaƙi ne. Kuma shi kanshi Busirin, waƙen shi suna nuna cewa baya da siffa ta malanta, tunda waƙe ne na maula, na kwaram, na bambaɗanci, na roƙo, na batsa, na aibata mutane da yi masu yarfe. To babban malamin nan a wannan ƙasar ya ɗan haska game da wannan. To shine ya zo yana cewa wai akwai wani fitsararren malami, sannan ya siffanta shi da rashin imani, sannan kuma yake cewa yin hakan wai alama ne na ƙarshen zamani, sannan kuma yana ɗaya daga cikin gurɓatattu. To wa'innan gaba guda huɗun, kamar yadda kuka ji su a cikin zancen shi, shine zan maida masa raddi, zan maida masa raddi da martani. Ya ce fitsararre. In aka ce fitsararre, shine fa wanda baya da kunya. Wanda baya da kunya yakan iya sakin magana ta batsa ko wacce ta saba wa al'adan mutane, ko ya aikata wani aikin da al'umma za su yi tir, za su yi Allah wadai da shi. To wannan fa shine fitsararre, wanda baya da kunya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta cewa mumini bai kamata ya zamo haka ba. Manzo Allah sallam yake cewa laysal mu'minu bitta'ani walal la'ani walal fahishi walal bazi. Musulmi bai kama, mumini bai kamata ya zamo mai tsinuwa ba, ko mai yawan suka, ko mai alfasha, ko mai magana ta batsa. To bari mu ga tsakanin wanda ya jefa da wannan maganar da shehunansa, suwaye ya tabbata cewa fitsararru ne kuma ba su da kunya? Mu dai mun san mun sha ganin bidiyoyi masu yawa a wannan ƙasar a social media, tun daga wani mutumi zindiki da ya shigo wannan ƙasar, ya ƙetaro daga wata ƙasa ta Senegal ya zo wannan ƙasar, da dukkan wa'inda ya ƙyanƙyashe ya ɗora su akan aƙidu na kafirci irin nashi. Mun san cewa su ne asalin fitsararru. Wannan malamin da ka siffanta shi da fitsara, ba a taɓa ganin cewa yau ga hoton shi ya kusanci mace ba, ya gaisa da ita, ko ya shafa kanta, ko ya danƙe mata hannu. Amma wannan ɗan Senegal ɗin an samu hotunan shi da yawa wanda suna nan a social media, kowa ya gani, ya danƙe hannun mata, ya riƙe ma matan da ba muharramansa ba hannu, Turawa da baƙaƙen fata. Kagan ana neman fitsararre mara kunya wanda yake ɗan tasha, in aka samu wannan an gama samun fitsararre, ya danƙi hannun macen da ba muharramarsa ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la usafihun nisa, ni bana gaisawa da mata. To amma saboda fasiki ne, bai da kunya, shi sai ya zamanto cewa haka yake caccabkan cafkan hannun mata. To kagan ana neman fitsararre, shi za a samu. Wanda ka ce fitsararre ne, ba a taba samun shi ya abin fitsara ba, ko a cikin maganganunsa ko a cikin ayyukansa. Haka nan muridan da ya bari a wannan ƙasar, akwai wani tsoho na nan a wannan ƙasar, wani tsoho na nan ya shahara da auri saki da tara mata da bibiyan yara da sunan ya aure su, da tara mata fiye da huɗu, ya ƙetare yadda shari'a ta ce. Ya yi koyi daga mai gidan shi wancan ɗan Senegal ɗin da ya ƙetaro, domin shi ɗan Senegal daga cikin karamarsa shine duk inda ya je sai ya auri mace. Haka ya zagaye ƙasar nan da sauran ƙasashen Afirka, duk inda ya je sai ya auri mace. Wato shi karamar mata gare shi. To haka muridansa nan aka samu wani tsoho yana shafa kan wata da sunan sa mata albarka, kuma shi kanshi bai da albarkan, amma kuma saboda dai wannan fitsarar ta bi jininsu, an raine su a kai, To haka nan ya danƙi hannun shafi kan wata, yana cewa shi zai sa mata albarka, kuma ba 'yar shi ba, ba jikan shi ba, wata mata daban da Allah ya haramta. Bari mu sa ma 'yan uwa bidiyon su gani, kamar yadda manzon sallam yake cewa laisal mukhbaru kal mu'ayan, abin da za a gani da ido ba daidai ba ne da ba ɗaya ba ne da wanda aka ba da labari. Yanzu da 'yan uwa masu albarka suna gani, ga ta nan a sa mata albarka. Kun gani ko? Wannan in ana neman fitsararre aka samu wannan, an samu fitsararre. Muna da misalai akan wannan tsoho da dama, amma mu je wajen wani tsohon. Ga wani tsohon shi ma ƙyanƙyasar wancan fitsararren. Ga wani tsoho nan ya danƙe hannun wata mata, ya danƙe hannunta. To wa'innan su ne cikakkun fitsararru wa'inda Allah maɗaukin sarki ya ce kar a yi suka yi. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Amma shi gashi nan ya danƙe hannun wata, yana shashafa ta, yana linshe ido. Wannan wasila ce min wasa'il zina, to kuma Allah ya haramta. Sannan daga cikin abin da ake a ɗariƙar su, akan yi fasikanci da wasu 'yan ƙauye in sun zo karɓan ɗariƙa. Kowa ya san bidiyon nan da ya dinga yawo na wasu matasa da suka fahimci karantar ɗariƙa, suka fahimci ita kanta ɗariƙar, sai suka samu wata yarinya, wata mata, za su yi fasikanci da ita, za su yi lalata da ita akan cewa za a bata ɗariƙa. To wannan kaɗan daga cikin misali kenan na fitsaran da aka samu a cikin ɗariƙar ku, tun daga kan shi sahibul faida ɗin har zuwa muridansa da 'yan ƙananan, su ma suna nan suna fasikanci, kuma da sannu za mu haska. Wannan gaba ta farko kenan. To don haka 'yan uwa masu albarka, sai a tantance waye fitsararre. Eh, waye fitsararre? Ga shi dai mun faɗa kuma mun haska. Ka ce rashin imani, rashin imani. Idan ana neman wanda bai da imani, shine wanda Allah maɗaukin sarki ya ce ma manzansa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadgaw. Ka tsayu a daidai inda aka umurce ka, da kai da wa'inda suke tuba tare da kai, kada ku wuce iyaka. To kaga ko duk wanda zai wuce iyakan da Allah ya iyakance masa, to bai da imani. Domin imani shine kai imani da Allah da manzansa da littattafansa da manzanninsa da dai sauran rukunan musulmi imani guda shida, da dukkan abin da ya zo a ƙarƙashin karantarwa Alƙur'ani sunna. In kai imani da shi, wannan alama ne na imani. To amma fa an samu wannan ɗan Senegal ɗin, wannan fitsararren, ya yi maganganun da suke nuna cewa lalle ba ya da imani. Domin daga cikin aƙidarsa akwai aƙidar cewa komai Allah ne. Kaga mai imani ba zai faɗi wannan ba. Ya faɗa a cikin littafin shi na Kashiful Ilbas, ya faɗa a cikin littattafan shi da yawa da yake nuna cewa komai Allah ne, dabba ma Allah ce, bishiya ma Allah ce, wayan nan ma Allah ce, komai Allah ne. Kaga wannan in ana neman wanda bai da imani aka samu wannan, to an samu wanda bai da imani. Sannan yana faɗa a cikin wasu waƙensa da ya kawo su a cikin littafin shi na Ar-Rihla, yake cewa wa may yuhibbuni wa may yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatu Tijjani mauhibatun min Ahmad al-Adnani. In kana neman mara imani, shine wanda zai ɗau siffar Allah ya sanya ma kansa. Domin Allah maɗaukin sarki dole ne ka kaɗaita shi a cikin ayyukansa na rububiyya. Shi kaɗai ne zai kashe, zai raya, shi kaɗai ne zai iya sa mutum aljanna, kuma shi kaɗai ne zai iya sa mutum a wuta. Wannan duka ayyuka ne na Allah shi kaɗai. To amma shi yake cewa wa man yuhibbuni wa man yarani, ya ce duk wanda yake so na ko ya ganni, to fi jannatil khuldi bila buhtani, zai shiga cikin aljanna ta dawwama ba tare da kirkira ba. Wannan ba ƙarya ba ne, tabbas ce. Iz innani khalifatu Tijjani ko annani khalifatu Tijjani, ya ce domin ni khalifa ne na Tijjani. Kawai kasancewan shi khalifa na Tijjani, sai ya kirkiro wannan magana, ya ce wai shi duk wanda yake son shi ko ya taba ganin shi, ko da kafiri ne ko da fasiki ne. To kaga ana neman mara imani aka samu wannan mutumin, to lalle an samu cikakken wanda bai da imani. Yana da mugayen aƙidu, yana da mugayen aƙidu wanda duk wata aƙida tashi in aka ɗaga ta Zaka ga tana nuna cewa lallai ba ya da imani ɗin. Bari mu ɗan duba kaɗan daga cikin aƙidinsa wanda ya shahara a cikin littattafansa na waƙe. Daga cikin aƙidinsa yana ganin cewa babu wanda ya taɓa yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baccin Allah sai Ahmad Tijjani. Ba wanda da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, to babu wanda ya ma manzo sallam salatin nan daga Allah. Dan Allah ce ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, shi ya ce ba wanda ya masa salati sai Ahmad Tijjani, daga Allah sai Ahmad Tijjani. Sannan yana da wuce iyaka a wajen waƙensa. In ka shiga cikin diwaninsa, waƙensa da yayi, zaka samu wuce iyaka sosai. Ya ɗau siffar Allah ya sanya ma kansa. Yana ganin cewa yana da kun fayakun, yana ganin cewa duk wani arziki da wani zai samu sai ta hannun shi ne, domin dama shi na ya ɗaya daga cikin ma'anar gausi. To kaga ko in ana maganan mara imani aka samu wannan, an samu mara imani, domin kaf maganan wanda ka ce rashin imani ne dan ya ce Busiri ba malami ba ne, to bai taɓa yin magana kwatankwacin wannan ba. Bal an ma san shi da cewa shi cikakken malami ne na hadisi, ya ƙarar da rayuwarsa ne wajen yin hidima ga hadisan manzo sallam, ya yi tafsirin Alƙur'ani ingantacce, cikakken tafsiri. Sannan yana da littattafai da suke nuna soyayyen shi ga Allah da manzansa, suke nuna cewa lalle yana da aƙida mai kyau, tunda kullun cikin ba aƙidar musulunci kariya yake. Gaba ta uku, ka ce alama ne na ƙarshen zamani. Wannan magana da ta yi da yi alama ce ta ƙarshen zamani. To idan ana so a gane daga cikin alamu na ƙarshen zamani, to a koma hadisin Anas wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ashratis sa'a ay yurfa al-ilmu wa yakthura al-jahlu wa yakthura az-zina wa yakthura shurbul khamri wa yaqilla ar-rijalu wa yakthura an-nisa'u hatta yakuna li 50 imra'atan al-qayyim al-wahid. Manzo sallallahu ya ce yana ɗaya daga cikin alamun tashin alkiyama shine za a ɗauke ilimi, za a ɗauke ilimi, wato jahilci zai yawaita, jahilci zai yawaita, zina za ta yaɗu, sannan za a yawaita shan giya, maza za su yi ƙaranci, mata su yawaita. To idan muka koma wannan hadisi, yana nuna cewa jahilci da yaɗuwan jahilci shi yake alama ne na cewa alkiyama ta kusa tashi. To idan ka koma shi din dai wancan sahibul faidan ɗan Senegal, akwai wani jahilci da yi wanda a duniyan ilimi ba za a taɓa kau da kai ba, kuma wannan jahilcin kaɗai yana nuna cewa lalle ba malami ba ne, fasiki ne, zindiki ne. Ya zo ne kawai ya raba mutane da addinin asali, addinin Allah, ya haɗa su da addinin Ahmad Tijjani, ya haɗa su da addinin wani ƙato, ya haɗa su da addinin mafarki, ya haɗa su da addinin ƙarya da ƙarairayi, ya halaka mutane, ya halaka mutane. Akwai maganar da ya a cikin littafin shi Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam. Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam. Wannan littafi wai yana cewa Ibnu Daqiqin al-Eid yayi sharhi ga littafin Ibnu Hajar al-Asqalani, Bulugul Maram. Wai Ibnu Daqiqin al-Eid wanda aka haife shi hijira tana da shekara 625, ya bar duniya hijira tana da shekara 703, 702, 702, 702. Amma yake cewa ya yi sharhi ga littafin Ibn Hajar, wanda shi Ibn Hajar ɗin nan an haife shi hijira tana da shekara 773 ne, ya bar duniya hijira tana da shekara 852. In ba jahilci ba da daƙiƙanci da rashin tataccen ilimi da ganin cewa dama ba malamin addini ba ne. Mun sha faɗa, shi ɗan Senegal malamin Tijjaniya ne, ba malamin addini ba ne, malamin Tijjaniya ne. Tijjaniya kawai ya sani. In ba jahili kidahumin jahili ba, ta yaya zaka ce wanda ya mutu hijira tana da shekara 702 kuma ya yi sharhi ga littafin wanda ba a haife shi ba sai bayan hijira tana shekara 773? Tazaransa akwai shekara 70, shekara 71. Kagan ana neman jahili aka samu ɗan Senegal, wallahi shine cikakken jahili.
Shi yasa littattafan shi gaba ɗaya jahilci ya saka. Bai da wani littafi mai kima da ya karantar da mutane sallah ko alwala, sai dai ɗariƙa ta Tijjaniya da wuridodi da kanin Allah a farke. Haka nan a ƙasar nan ne fa aka samu wani malami jahili ya zo ya yi jahilci, ya ce zaka da ake bayarwa na noma ga yanda manzon sallan ya faɗa, amma ya ce shi yana ga ba haka ba ne, don haka sai an ware dukkan wahalhalu da aka yi da kuɗin da aka kashe ma gonar, sannan sai mutum abin da ya ragu sai ya ba da zakan. Bacin ba haka manzon sallan ya faɗa ba. To kaga wannan jahilci ya kawo wannan. Sannan ga fatawoyi na ƙarya cewa an samu wani a cikin minti 30 ya sauke Alƙur'ani izifi 60 a cikin minti 30. Wannan magana an yi a neman mata mahalli ba a samu ba. Ya ce kuma akwai wani, duk yana ɗaya daga cikin malumanku na wannan ƙasar, ya ce akwai wani wai shi ma shehi ne, a lokaci ɗaya yana rubutu, yana tasbihi, yana karatu, kuma yana karɓan karatu. Duk in ba jahilci ba, yaushe za a samu wannan? Shi wanda ka ce ƙarshen jahili ne ko alaman ƙarshen duniya ne, to mun ji cewa a ƙarshen duniya jahilci zai bayyana. Don haka jahilci ya bayyana ne ta ɓangaren malumanka, su ne jahilai. Shi ko wannan a duniya an tabbatar masa da ya iya, kuma duniya suna karanta littattafansa, suna amfana da karatukansa. Sannan kana cewa gurɓata ne a ƙarshe, wannan gurɓatattu ne. In ana neman gurɓatacce, ai bai kai ga wanda ya zo ya ɗauke mutane daga addinin Allah, addinin Allah, addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mai da mutane bautan wani wanda ba Allah ba. In ana neman gurɓatacce, in aka samu ɗan Senegal, shine gurɓatacce. Yanzu duk maganan da su Alhaji Anisi suke yi, maganan da su wannan ɗan anti suke yi, duka aƙidar shi ne fa. To a duniyan aka ce ka kawo kafiri gurɓatacce, lalatacce, marasin albarka, in baka kawo ɗan Senegal ba, wa za ka kawo? Wanda baka duba tarbiyyan da yama mutane, duk wata katobara da su ɗan anti suke yi, wallahi tallahi aƙidar shi ce, shi ya koyar da su wannan, a cikin littattafan shi suka ɗauka. Ga su Alhaji Anisi, duk wata katobara da suke yi na cewa shi yake ba da arziki, shi yake saukar da ruwan sama, shi yake kaza, shi yake kaza, duka natija ce daga cikin samara ta da'awarsa. To don haka wannan magana da kai, idan bayan Allah masu son gaskiya suka duba, za su gano cewa lallai wannan maganar kanka kai mabulala, kamar yadda wannan ɗan Senegal ɗin yake, shine ka siffan shi da wa'innan maganganun. Ga shehinnanka nan suna dankan mata, suna kusantan mata, suna keɓance kansu da mata, kamar yadda duk an sani wannan. Don haka wannan magana da kai, shehinnanka ka tona ma asiri. Eh, shehinnanka ka tona ma asiri. Su ne gurɓatattu, su ne fitsararru, su ne zindiƙai, su ne jahilai. Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga sharrunku, ya kare mu daga wannan guba da kuke yaɗa ma al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace.